صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. القائل: نطق الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأعدها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, mu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka tawo a wannan majalisi na hadisin da muka ji cewa Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda idan ba ku manta ba mun fara muku bayani a game da al-hadisu samin, hadisi na takwas kenan a cikin wannan littafi mai suna Jami'ul Ulum wal Hikam, a cikin Arba'un Hadis mai suna dai Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda amma ta Imam Ibn Rajab ta rubuta. Muka ji cewa al-hadisu samin an Ibn Umar radiyallahu anhu qala: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Na Allah ya faɗa wannan hadisi, wanda kuma mun ji cewa wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi ɗan Sayyidina Umar ne shi ma ɗin. Muka cewa kuma hadisi na uku ga yanayin rayuwarsa da abin da muzahaman da ya ba da akan addinin musulunci. Bayan haka kuma muka zo muka ji cewa abin da ake nufi da wannan haƙƙin haɗin, muka ji cewa wannan hadisi dai a taƙaice ya sauka ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan hadisi ya tabbata. Muka cewa daga Sayyidina Aliyu ne lokacin ma lokacin yaƙi za a je yaƙin Haibara. Zan cewa a garin ma Madina, garin Makka ba a yi wani yaƙi ba. To na a garin Madina a yaƙin ma Haibara. Muka cewa wannan hadisi ya tabbata inda manzon Allah ya ce wa Sayyidina Aliyu cewa imshi wala tattabi hatta yaftaha Allahu alaik. Tafi kada ya juyo har sai Allah ya ba shi buɗe akan su kafirai kenan. Ita mai manzon Allah kan ka'idan zai yaƙi su, manzon Allah ya faɗa mishi wannan ƙa'ida zai yaƙi mutane akai. Amma bayan haka muka ji cewa cikakken bayani akan cewa wannan haƙƙi haɗin, muka ji abin da ake nufi da ita, kuma muka ji ayoyi da suka zo a game da cewa idan an je haƙƙi haɗin nan a sha abin da ake nufi. Muka ji ga yana ayoyi da suka sauka a cikin Alƙur'ani mai girma, har da munazara da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, akan inda muka ji bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yarda, aka kansa inda manzon Allah bayan wafatin manzon Allah ne aka wannan munazara, inda Sayyidina Abubakar ya zama cewa shine halifan musulunci bayan manzon Allah da aka ba shi halifancin musulunci, gashi yanzu ya zama shugaba, sai abin da ya ce mara da manzon Allah kun san abin da zai ce manzon Allah shine shugaban shi. Matan da an ba shi halifancin, inda muka cewa yana fa cewa yanzu zai fara kan mutanen da suka musulunta, sabon musulunta ne na wasu, amma fa ya zama da cewa su a lokacin manzon Allah suna ba da zakka, suna bayarwa, amma tun da su sabon musulunta ne, su a ganin su za su ga cewa kawai suna wa manzon Allah ne. Suka manzon Allah ya wafati suka ce, a to ai mun gane ba ake mana, tun da dama lokacin manzon Allah muna bayarwa, ba manzon Allah ake ma ba, to ya yi fati yanzu kuma wa mu ƙara ma mu je muna wani halifa, mu manzon Allah muka iya ma. Kawai suka yi tawaye, Ga Sayyidina Abubakar, a su wannan magana ba ta ba za su yi ta kawai. Yi dama dan manzon Allah ne, to yanzu ya fata an bar wannan magana. Ai ina Abubakar ya fara yanka hukunci, wayannan mutane fa zai fara yaƙan su, a ta fa zai fara yaƙe su. Lokacin da Sayyidina Umar ya ji, ya zo in Sayyidina Abubakar ya ce, ya Sayyidina Abubakar, ka san dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna da maganar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce cewa kuma qala la ilaha illallah faqad asima minni maluhu wa nafsuhu illa bi haqqiha wa hisabuhu an Allah ta'ala. Wanda ya furta wannan kalma ya shaida ba an mota daga gaskiya sai Allah. Amma Allah ce dukiyan shi da jinin shi ya kubuta, ba zan yaƙe shi ba, ban ci mishi dukiya ba illa bi haqqiha. In ka ji bayanan haƙƙi ɗin kuma sauran labari a game da wannan haƙƙi ɗin, ta inda Sayyidina Abubakar ya ce da shi, ya ƙara fahimtar da shi cewa ai haƙƙi ha akwai zakka ɗin nan a ciki, zakka ita ma tana cikin haƙƙi ha. Duk wannan ya faru ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka yi wannan abu da mutane suka nemi daina ba da zakka. Har da aka kai Sayyidina Umar ya fahimci abin da Sayyidina Abubakar ke nuna masa, ya fahimta, ya ma kai ga Sayyidina Abubakar ɗan tsillin abu haka ya ɗauko ɗan tsinke ɗan kaɗan wanda shi ɗan ƙaramin da shi yake, ko da a lokacin manzon Allah suna ba da tamkar wannan ko kamar shi, manzon suka daina bayarwa. In dai suna cikin haƙƙin haɗin nan suna bayarwa a cikin haƙƙin ha, yanzu suka daina, zan yaƙe su. In dai ma Sayyidina Abubakar ya faɗa, kuma Sayyidina Umar ya bi mishi ya ce abin da za a yi kenan, domin tun da ya fahimci haƙƙin haɗin. To amma muka fara muku bayani a game da cewa wannan lokaci yanayin da za a yi cewa idan musu haka ba za a yaƙe su. Amma ko baƙi irin kwai suna daina yi a je a saka kansu ba, ko kuma a ce za a kashe su ba. Muka tsaya a nan. To amma to bayan haka kuma abin da ake nufi da cewa yadda za a yi a yaƙe su ta hanyoyi ne da yawa. Za a iya abu musu ta hanya ta nasiha ta farko kenan da za a ƙara faɗakar da su. Musu nasiha a ce wane ka ga dai cewa kai ka fito ta hanya kaza, iyayenka gashi su suna amma kai ba ka ƙanninka da kaza da kaza, ka fa dinga yi manzon Allah ya umurta, Allah ya ce ka dai ɗan faɗakar da shi haka, ka mishi nasiha ya ƙi, a ka zo ka faɗakar da shi ka mishi bayanin duk da ka yi ƙi, to ya za a mishi? Tunanin sai ka zo ka mishi wata nasiha na duka, ka san wanda baya yi ba sakamakon shi a wajen Allah. Allah zai mishi kaza, ya mishi kaza, ya mishi hukuma. Allah fa ya umurta faɗakar da shi cewa ba wuta, ka san wuta ba wanda ya zai zuba da kaza da kaza. Da ya ƙi. Na uku, a ƙila ƙannin shi ko yayin shi ka ce wane kai yanzu ƙanin kai na bayarwa kai ba ka bayarwa, ko yayan ko kai kaɗi ka ya sa haka aka mishi ta wannan hanyoyi aka ya ƙi sa abu mishi ta hanya wanda ba wani ƙarfi na ce an gama ta taimaka mishi nan. Ai ko na farko aka samu kana ce mishi bi ka dinga yi ya bi, ka yaƙe shi a nan, ka mishi yaƙi na baki ɗaya, to ka mishi kuma ya bi, kuma cewa ka yaƙe shi mai ƙila yana baka hakan ma ba zai bi ba, to sai ka ce ka yi sai ya bi, to kaga ka yaƙe shi kenan. Ko kuma ma bai ɗau taka ba sai da ka zo cewa ka faɗakar da shi ka mishi nasiha ya bi, kaga anan ma shi ma ka yaƙe shi. Ko kuma ka bi mishi ta hanya mai sauƙi ka ce kaga wane yana yi amma kai kuma mai sa ba ka yi, ga zai iya shi yanzu kullum ya ce wanda ka dai bi mishi ta hanyar nan duk in ya ƙi ne daga nan za a bi ta hanyar a yaƙe shi a zo a sake mishi kai cewa hukuma za ta ƙayyade hukuncin cewa wannan za a kashe shi ne kawai tunda an mishi ta hanyar da za a bi mishi ya isa ya bi amma ya ƙi, to shi ne fa za a yaƙe shi. Akwai kai tsaye ba kawai ana ganin da kawai a je a kashe shi ba, sai ya bi ta waɗannan hanyoyi ko kuma ya afka ma abin da za a iya a kashe shi a yaƙe shi, duk da suna cikin haƙƙi ɗin waɗanda suka zo a nan da cewa sallah ne ko da zakka wanda suka zo a taƙaice dai a wannan hadisi kenan. Wanda to kuma bayan haka Shi Imam Ibn Rajab abu a ganin shi, to shi da kawai duk wanda ya bar ɗaya daga cikin arkanin Islam ko shi a ganin shi kai aje a yaƙi wannan mutum. Mun san arkanin Islam adadin su, to ko ɗaya mutum ya bar, ya ce a yaƙe shi, ko aje a yaƙe shi, kashe shi, a yaƙe shi. Domin cewa ya kafa hujja ne shi Imam Ibn Rajab da Ibn Hisham, wanda shi kuma Ibn Hisham bai kafa hujja ba, sai ya kafa hujja da Sayyidina Abubakar, a inda aka cewa shi Sayyidina Abubakar akwai wata rana da ya aika Khalid bin Walid bisa ga cewa fa zai aika shi yaƙi, da yaƙin nan zai je zai yaƙe su ne akan wasu arkanin Islam. In sun shaida babu amma da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, kuma suka aikin hajji masu ɗawa wanda ke da iko, suka yi azumin watan Ramadana, suka bi dukkanin arkanin Islam, to nan ka yaƙe su. Duk da cewa shi ma Khalid bin Walid mun suna cikin kamandojin yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhabbayan wafatu manzon Allah, sayyidina Abubakar shi mai naɗa shi kamandan yaƙi, ya je wannan yaƙi kuma ya yaƙe su akan wannan abu wanda ya bi a kuɓuta. Ko da ka ƙi yi, kana ba da zakka, kana sallah, ka shi ma wa gaskiya sai Allah, kana da arziki, ka ƙi zuwa kai haji, ga lafiya, ga komai, ga komai Allah ya baka, ka ƙi zuwa. A ai to wannan kai mutum kashe shi kawai in ta kawai ɗaya a ciki. In ji cewa shi wa in ji zai na Abubakar ya faɗa mishi haka. Yasa shi Imam Ibn Rajab ya ɗau hujja da haka, kai wanda ya ƙi shi ma kai a yaƙe shi ne. Kai wa wata abu da za a tsaya, kai wata wata, kai a je a yaƙe shi. Shi ma an ji Sayyidina Abubakar da kuma Ibn Rajab kafa hujjan da yake nan. Wanda kuma bayan haka wanda zai ƙara daga da za mu ji cewa haƙiƙa hadisi ya zo a cikin aka rawaito daga cewa musulmi Mama Ibn Ahmad, a inda wani mutum, wani sahabi da cikin sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, ka bani izini in je in yaƙi wani munafiki, wannan munafiki, ko in je in sare miki kai ya Rasulullahi. Kai manzon Allah sai ya ce mishi, to shi ko wannan mutumi alaisa yusalli, shin bai zamo alaisa shahadu Allah ila illallah, bai shaida wa mota da gaskiya sai Allah ba da kace zaka je ka yaƙe shi? Ya ce a ya Rasulullah, ya faɗa, amma dai na shahada ta lahu, shaida wanda yi wa ta Allah bace, munafiki ne. Kai ya Rasulullah, ka ba izini, ba fa ta Allah bace, kai na faɗa ne, kai ya ce ya biya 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 ma san ila abin da ake nufi da ita. Manzon Allah ya ce mishi, to shin alaisa yusalli, shin baya sallah ne? Sai ai ya Rasulullahi yana yi, amma wala salata lahu, ba sallah gare sa kwata kwata, ko yana yi ba sallah tunda ba dan Allah yake ba. Wannan Allah ya ƙara ce mishi, ah, ka da tabbata ba yayi? Ta ai ya Rasulullahi, sallan na ta wata yana yi, amma sallar nan kuma ai ba dan Allah yake yin ta ba, kuma shaida wanda ya shaida ba wata da gaskiya sai Allah, ita ma ɗin kawai ya faɗa ne da baki, amma dai bai san abin da yake yi, kawai dai ya faɗa, shi dai ya faɗa. Sallah ma Allah ya sa ma sani ake karanta, kawai dai na kwakwafawa ne. Na Allah ce mace, a to ai kuma ai wala aikal lazina hana Allah an qatlihim. Allah ce mishi wa'annan mutane su ne wa'anda nahana Allah an qatlihim, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu shaga in yaƙe su, gudan yaƙe su wani dai. Na Allah ce ai su ne wa Allah ya ne in yaƙe su, tunda suna haka ba dai an ce su ba Allah ba, sun manzan Allah ba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, sun komai. Allah ya san cewa abin da dan Allah suke ko ba dan Allah ba. Mu dai sun yi abin da Allah ya umarce mu, mun kuma aikin da Allah ya umarce mu, gwargwadon iko kuma sun bi sun yi. Ai shikenan, dama su ne irin su Allah ya hane mu bisa ga yaƙe su.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin yan uwa musulmi, mun kasance muna yawan jin inda ake cewa idan mutum ya kasance ba da haƙƙi haƙƙa, to shin haƙƙi haɗin wai iyakan aikin zakka ne da hajji da cewa ba da zakka da tsaye da sallah da abubuwan arkan Islam shine idan kai su ba za a sare ka maka kai ba ko ba za a yaƙe ka ba? A'a, ai akwai abubuwan da su ko ka aikata su ba nasiha ba komai, kawai sare maka za a yi, ai ba tsayawa wai ba gaggauta, direct kai za a maka ta wannan hanya in dai aka kafi sai abu maka ta hanyar kai ma da ta dace, ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa idan mun lura za mu ga an gwaito daga Ibn Mas'ud cewa la yahillu, ya gwaito daga manzon Allah inda manzon Allah ce la yahillu damu mri'in muslimi, cewa jinin mutum musulmi bai halasta ba. Amma manzon Allah fa sai da ya ce cewa yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, wanda mutumin nan ya faci da ni manzon Allah ne, ya shi da Allah Ubangiji na alwahidin, ai jinin shi wannan ba da kai ka yake shi ba. Allah ma ya ce to illa bi ihda salasu, sai dai da ɗayan abubuwa uku waɗanda idan ya aikata su ne ko ya bi nan da Allah da manzon Allah, wannan sai dole ne. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan to shi ga za a yaƙe shi. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, wannan shi za a yaƙe shi. Ɗan uku to daga cikinsu su ne asayi zani, tsoho, ko kuma in ce kawai dai ba tsoho mai zinan ba, a ce asayi zani wanda ya zama na cewa mara wanda yake da mata tashi na kan kanshi ba ta wata ba, nashi ne aka bashi, an ga an bashi ita ya aure ta, sai kuma yana fara ita zai bagta ya ɗau hanyar saɗaf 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 ya ji haɗu da wata matan ya kun gaji na wannan za a ji abishin siya kai fille mishi kai za a yi ba za ƙauƙau, ko kuma wanda ya kasance wa nafsi bin nafsi, kai mutum mai mishi mai kai ya je shi ma ya kashe shi, har su a mishi nafsin bin nafsa, shi ma sai a sara nashi. Au taruku lidini alfawqa li jama'ati, ko wanda ya ba addinin shi ma kwata kwata, ya san addinin, ya san abin da aka mishi, amma sai gudu ya ba addinin ya je can wani addini, ya ma gaba da mutanen musulunci tas, amma ya haɗe da kafirai. Wannan shi ma a kamo shi gille mishi kai, cire mishi kai, wannan ne to amfanin shi wannan tun da ya sani. To dai a taƙaice cikakken bayani na hadisi da zo mana a gaba insha Allah. Kuma bayan haka muna jin cewa ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faɗin maza Allah sallallahu alaihi wasallam da maza Allah yake cewa wai sabon anillahi azza, wai sabon anillahi azza jalla. To shin me ake nufi da wannan wai sabon Allah azza jalla? Wai sabon sai na wurin Allah ta'ala. To abin da ake nufi shine ya'ani anna shahadatani ma iqami salat wa ita'i zakat, to tare da wannan shaidu biyu da kashe da ka tsaye da sallah ka ba da zakka, to idan kai su ne mun san cewa su ma suna cikin shidoji biyu. Da asimu dan sahibu wanda buta da kunga sai ta kiyaye jinin shi, jinin wanda ya faɗa sai a kiyaye, ba za a yaƙe shi ba, za a kuma ɗauka dukiyar shi wa malu da dukiyar shi fi duniya, amma fa a duniya ba a musu kuma ba a duniya, illa an yi ati ma ya bihu damuhu wa amma fi, cewa kuma idan sai dai in ya faɗa ya aikata abin da ya halasta a kashe shi, a yake a share mishi kai, shine za a yake shi. Amma in ya ka mun san cewa ba abin da za a mishi ba, wani abin da zai faru da wannan mutumin. Amma ko wa amma fil akhirati, amma in dai a lahira ne, fa hisabu ala Allah azza wa jalla, hisabun shi na gurin Allah madaukakin sarki in dai a lahira ne. Mun san cewa zai zama na zai iya aikata wani aiki. Fa in kana sadiqan adkhalahu lahu bidhalika aljanna, wa in kana kadiba fa innahu fi jumlatil munafiqin fi tarkil asfali minan nar. To idan ko wannan mutumin ya zama da gaske yake, Dan Allah yake, to wannan ya zama cewa Allah zai saka mishi da abin da yi da aljanna. Kuma idan ƙoƙari yake, idan duniya yake ko dan idan wani, Allah subhanahu wataala zai saka mishi da aikin da yake yi da wuta. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi ya kasance Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, dukkan su a babun fil iman. Kuma Ibn Majah ya rawaito shi a babul muqaddama. To saboda jan abin da ya faru, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana. Al-fatiha.